Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Ko da baka ce Dauda Kahutu Rarara tare ke da Alhaji Dr. Mamman Shata ba, za a haɗa su ba, amma babu wani sawu guda ɗaya na shahara da ɗaukaka da ya biyo. Sannan tun da ya fara yin sama har yanzu bai yi ƙasa ba. Ba kamar yadda Alhaji Dr. Mamman Shata bai ɗan lunwasa haka sai ya ɗan dawo bikin 'ya'yan sarki, ya ɗan dawo, ya ɗan dawo wasu 'yan wurare, wani wuri a ɗan kwamce, ka gane irin abun. So amma shi tahiyar shi, in ka kalli tahiyar kana gani ka san tahiya ce can daga min indillahi an taho ana abun, kuma siyasa tana zagawowa, kuma abin da ake ciki kenan.
Muna godiya.
ba wai dabaru ake ba. Sannan magana Triple R da Dauda Kahutu Rarara yanzu yake jagoranta, babu wani shahararre dan Kannywood, mawaki, dan fim da bai cikin inuwar Dauda Kahutu Rarara. Ai da ba influencer bane ba, ai da ba kai ba, da bai kai ba, da bai isa ba, ai ba za a je a bi shi ba, ya ba da daloli, ya ba da kuɗi. Muna da turkokin waƙa wanda ake nazari a waƙoƙin baka, don haka Dauda dole zai faɗa cikin ajin waƙoƙin baka. To ni ga mamaki na sa za a yi wani adalci guda ɗaya ne tun warko, sai na gane kamar wani haɗin baki ne aka yi don sarkin waƙar ƙasa Hausa kawai a kada shi ƙasa, a nuna shi ba ma komi bane ba. Amma bari mu ɗan sa wani haske, hasken da za mu sanya kila zai sa a gane inda aka nufa. Na ɗaya, Allah ya ji kan Alhaji Dr. Mamman Shata. Kullum ana cewa ina fassara shi da shi yadda nake mafarfesa magana cewa shi na Amadu ne kimshan wake, ba mai gane shirin sai Allah. In aka ce mutum legend ne, ai legend ne, legend ya riga ya ƙarfin wasa. Shi yasa in ka taho dan jira da Allah, in ka taho dan in haƙuri mu gama, in ka taho bakin Michael Jackson, har yanzu a duniya baka isa ka ce Michael Jackson bai kai ba ko ba shaharai bane ba ko ba a yi wani wanda ya kai shi ba, saboda shaharar su ta wuce ƙarfin hankali da tunani. Amma abin da ban yarda da shi ba, ka ce a fagen ilimi ko rayuwa babu wanda ya isa ya bi sawun wani, to shine inda muhawara ta faɗo. Shine yanzu zan alakanta maka wurare guda kusan biyar inda Dauda Adamu Kahutu Rarara ya haɗu da Mamman Shata, ko an kiya bare an yadda. Na ɗaya, da yawan mutane suna sa Rarara cikin mawaƙan siyasa. Duk wanda ya ce Rarara mawaƙin siyasa ne, gaskiya bai san Rarara ba kwata-kwata. Da a ce ka san asalin waƙar da Rarara ya tsaya ya tsara ta, ta baƙuwar Rarara, wadda ya makafiya daga farko har ƙarshe, da ka gane cewa Rarara ba mawaƙin siyasa ba ne kaɗai. Ai ko ka ɗauki waƙar Fatima Mai Zogale, ka san inda aka nuwa, ai ba magana siyasa ba ce kaɗai. Idan kana magana kan tsaro, in ka ɗauko waƙar Jiha Ta Jiha Ta ce, kowa ya sai da suke ta taɓurza da wanda ya gina wannan makarantar, Malam Ibrahim Shehu Shema, amma sai da ya ambace shi cikin waƙa ya kambama shi don ya nuna magana haɗin kan Katsina ake kan tsaro, ba tare da nuna bambanci ko guda ɗaya ba, wanda ba kowa ke yin wannan abun ba. Sannan idan ka dawo kan abubuwa da ake kallo, ai Shata ma ya yi irin waɗannan abubuwan, yana yin waƙoƙi don nishaɗi kawai yadda ya ga dama. Misali, mun yi murnan zuwan Shata bana ya mayar da kada Musa misali, ai kada ji ka san nishaɗi ne da wasu abubuwa na kiwo da ra'ayi da yake da shi. So ba za ka ce wanda ya baƙon Rarara bai da irin wannan tunanin, ko wanda kawai ya kalli Mai Zogale yana yi mata waƙa ta ɗaukaka sai da ta yi trend ɗin da ba a taɓa yi ba, ba wata mace taɓa yin irin wannan trend ɗin a irin wa'anda aka yi ma irin wannan waƙa a irin lokacin shi. Idan ka dawo ka ce fadan Mai Martaba Sarkin Daura, fadan Mai Martaba Sarkin Daura, ai nan ne Shata yake ji da shi gaba ɗaya, Bashar Dan Musa. Ko kiɗin waƙan ma na bakan dame shi, kai ka san yana ƙaunar Bashar Dan Musa, kuma ka san ya hi ƙarhin wai mawaƙi a manan wurin. Amma Dauda Adamu Kahutu Rarara yau a duniyar yau, tunda Allah ya cika Dakta Mamman Shata, ai bai raye. Dauda Kahutu Rarara wannan masautar ta ɗauko shi, in ka ce ana ba daktar digiri mara kyau, to mun ji sukar da aka yi, amma me yasa aka ba shi sarkin waƙar ƙasa Hausa? Abin da kawai za mu tambaya, a ɗauko wani mai rayuwa da harshen Hausa guda ɗaya kamar shi da yake iya tada shugaban ƙasa tsaye, da waƙa Omologo za ta ta on trend, da zai ɗauko motoci ya ba mawaƙa. Ranar da aka naɗa shi sarkin waƙar ƙasa Hausa, kowa ya sani sai da ya ba da motoci, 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 ya ba yara motoci, ya ba manya motoci. Duk wani mawaƙin gargajiya mai gambara ba wanda Rarara bai ba kyauta ba ko ya taimake shi. Idan kana magana adawa ko shiga adama gwagwarmayar siyasa da shi, ai Dauda ba matsoraci bane ba, ba makwaɗaici bane ba. In ka san tarihin shi, lokacin da ya waƙa zuwan Mai Malafa Kano, ba a ba shi ko sisi. Sai da zuwan Mai Malafa Kano, muna jami'a muke kunna ta da gudu, saboda kai kanka akwai inda zaka riƙa jin tsoron sukar da ya ma Jonathan. He da ya waƙa sannan har sa'ala ma suka iya sukar shi kan shi Goodluck Ebele Jonathan a wannan lokacin. Idan kana magana cikin siyasa, Dauda Kahutu Rarara, consensus na ƙarshe da baban Malam Aminu Bello Masari, sai da ya kira shi ya bashi haƙuri saboda ya tsere ɗan takara, consensus ya ci shi, ya ce zai buɗa ya tsoraci kowa. Haka yayi ma Shehi a Zamfara, sai da kowa ya girgiza, sai da ya sa aka ba Shehi takara, saboda an san in Dauda ya yi waƙa ɗaya sai ya hirgita kowa, kuma hankalin kowa bai ƙara kwanciya. Kuma idan akwai wani mai ja ko yana jin har yanzu waƙa ba ta yi, kaɗan bari ya ɗan soke ka so ɗaya ga in ba a gane kowa ne kai ba. Har yanzu duk waƙoƙin da ya yi duniya ba wanda zaka ce wai fassara ba ta ƙare ba ko ta wani abu. Idan kana magana jami'o'i da manyan wurare, ai an yi digiri na biyu, an yi nazari a kan shi a BUK da manyan wurare. Shi kan shi Dauda Kahutun an yi digiri na biyu kan shi, ba kamar yadda kai kake maganar na Shata. Na Shata dama ya riga ya tahi, shahararre ne, ya shahara, amma ana maganar salo ne da hiddo cewa menene ya kamata. Sannan har yanzu ina kalubalantar ku duka, duk wanda ke nan cikin zauren nan da wanda yake kallo na, babu inda Dauda Kahutu one on one ya kalli wani ya ce mai yana rubuta waƙa. Shi ya sanya da ka tado wancan labarin a gabana a Kano a Ali Jita Event Center, muna tare da Ahmad Yusuf Doro Ayid, shi ya ɗauko Alhaji Siraji Mai Ashalla, Allah ya ji rai. Gabana aka ci gaba da waƙa, ya ce a tsaya, ya yi ton ɗin waƙa, aka buga mai ganga na live ya yi ta. Sannan duk wanda ya san zamani, shi yasa nake so mu ɗan riƙa raɓan mawaƙan nan na zamani don mu san me ake ciki. Idan ka je nan suriyan Alhaji Sanusi Anu nan Katsina, wallahi za ka samu waƙa Alhaji Sanusi Anu ta yi guda 800, amma wata bata hita ba, wata ba a gama ba, wata tana nan gehe an tura su an mamance da su, saboda ai archiving ɗinsu ake yi cikin kwamfuta. So ina nan kan bakana cewa ko da baka ce Dauda Kahutu Rarara tare ke da Alhaji Dr. Mamman Shata ba za a haɗa su ba, amma babu wani sawu guda ɗaya na shahara da ɗaukaka da ya biyo. Sannan tun da ya fara yin sama har yanzu bai yi ƙasa ba, ba kamar yadda Alhaji Dr. Mamman Shata bai ɗan lunwasa haka sai ya ɗan dawo bikin 'ya'yan sarki, ya ɗan dawo, ya ɗan dawo wasu 'yan wurare, wani wuri a ɗan kwamce, ka gane irin abun. So amma shi tahiyar shi, in ka kalli tahiyar kana gani ka san tahiya ce can daga min indillahi an taho ana abun, kuma siyasa tana zagawowa, kuma abin da ake ciki kenan.
Muna godiya.
ba wai dabaru ake ba. Sannan magana Triple R da Dauda Kahutu Rarara yanzu yake jagoranta, babu wani shahararre ɗan Kannywood, mawaƙi, ɗan fim da bai cikin inuwa Dauda Kahutu Rarara. Ai da ba influencer bane ba, ai da ba kai ba, da bai kai ba, da bai isa ba, ai ba za a je a bi shi ba. Ya ba da daloli, ya ba da kuɗi, yana tsaye da NSA magana da shi, shehi nashi ne. Babu wani babban ɗan siyasa da bai isa ya huɗa Dauda Kahutu Rarara ba ko Rarara ya huɗa da shi yanzu.
Muna godiya. Mun gode, Kabiru Sa'idu Bahaushe.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.